Masu kallon mu, Assalamu alaikum, ga takaitattun labaran tare da ni Fatima Yakub Muhammad. Wasu masu ruwa da tsaki a harkokin siyasa, ƙungiyoyin fararen hula da masana shari'a a jihar Kano na nuna damuwa kan rahotannin da ke cewa ana shirin naɗa Murtala Sule Garo a matsayin mataimakin gwamna, duk da cewa yana fuskantar shari'ar zargin cin hanci. Masu sukar matakin sun ce naɗin na iya kawo cikas ga yunƙurin gurfanar da manyan laifukan da suka shafi kuɗaɗen ƙananan hukumomi. A cewar su wasu majiyoyi, Garo, wanda tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi da masarautu ne, yana da tasiri mai ƙarfi sakamakon muƙamin da ya riƙe a baya. Haka kuma ana ganin salon jagorancinsa na mayar da iko a hannu guda na iya haifar da ƙalubale idan aka ba shi muƙamin mataimakin gwamna. A gefe guda, ana zargin cewa tsohon gwamnan Kano Abdullahi Umar Ganduje da mai ɗakinsa Hafsat Ganduje na ɗaya daga cikin masu goyon bayan wannan naɗi, duk da cewa babu hujja kai tsaye da ke tabbatar da hakan. A halin yanzu Garo na fuskantar shari'a tare da Ganduje da mai ɗakinsa kan zargin karkatar da kimanin naira biliyan 57 da miliyan 400 daga kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Masana shari'a sun ce idan aka naɗa shi mataimakin gwamna, zai samu kariya daga tuhuma a ƙarƙashin sashi na 308 na kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda ka iya jinkirta shari'ar. Ƙungiyoyin fararen hula sun buƙaci a yi taka tsantsan wajen ɗaukar irin wannan mataki, tare da muhimmancin gaskiya da riƙon amana. Gwamnatin jihar Kano ta ja hankalin al'umma kan wasu rahotanni da wasu kafafen yaɗa labarai suka wallafa dangane da zargin wata yarjejeniyar musayar fili da aka ce ta shafi kwalejin tarayya da ke Kano. Hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labarai na gwamna Mustapha Muhammad ya fitar a ranar Litinin. Sanarwar ta ce gwamnatin jihar ba ta da wata alaƙa ko hannu a cikin wata tattaunawar shiri ko yarjejeniya ta shafi wannan fili. Ta kuma jaddada cewa kwalejin tarayya da ke Kano ƙarƙashin ikon gwamnatin tarayya ne ta hannun ma'aikatar ilimi ta tarayya, wadda ita kaɗai ke da hurumin yanke hukunci kan al'amuran makarantu. Gwamnatin ta ƙara cewa duk wani yunƙuri na danganta gwamna Abba Kabir Yusuf ko muƙarrabansa da wannan zargi ba gaskiya ba ne kuma yaudara ce. Yayin da ta amince da damuwarta da jama'a ke nunawa, gwamnatin ta buƙaci kafafen yaɗa labarai da su riƙa tabbatar da sahihancin labarai, su yi adalci da kuma bin ƙa'idojin aikin jarida, tare da gujewa yaɗa jita-jita ko rahotannin da ba a tantance ba. A ƙarshe, gwamnatin ta sake jaddada ƙudurinta na tabbatar da gaskiya, bin doka da kuma kare muradun jama'ar jihar Kano. A nan kuma, yajin aiki da ƙungiyar likitoci masu koyon ƙwarewa ta Najeriya NARD ta ayyana ya fara aiki a yau Talata 7 ga watan Afrilun shekara ta 2026, lamarin da ke barazanar kawo tsaiko ga ayyukan jinya a asibitocin gwamnati na tarayya da na jihohi a faɗin ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa tun bayan hawan mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu a shekara ta 2023, likitoci sun shafe jimillar kwanaki 51 suna yajin aikin, abin da ke ƙara janyo damuwa kan yadda gwamnati ke iya cika alƙawurkan da take yi wa ma'aikatar lafiya. Sabon yajin aikin ya samu asali ne daga zargin da ake cewa gwamnatin tarayya ta dakatar da aiwatar da sabon tsarin alawus-alawus na ƙwararru, wanda ya kasance wani muhimmin ɓangare na yarjejeniya da ake cimma bayan yajin aikin shekara ta 2025. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, NARD ta bayyana cewa matakin a matsayin abin takaici, tana mai zargin gwamnati da tura likitoci cikin wani sabon yajin aiki da za a iya kauce masa. Ƙungiyar ta ce Majalisar Zartarwa ta ƙasa ta yanke shawarar shiga cikakken yajin aiki bayan nazari kan sauyin manufofin. Ƙungiyar na buƙatar a gaggauta janye matakan dakatar da sabon tsarin alawus, biyan bashin ƙarin girma da albashi da kuma biyan bashin alawus na watanni 19 da suka rage, tare da fitar da kundin horas da likitoci na shekara ta 2026. Ainihin rikicin na da nasaba da tsarin alawus na ƙwararru, wanda ke tsara biyan kuɗaɗe kamar na aikin kira, aikin juya dare da sauran alawus-alawus da suka shafi aiki.
Dan marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari, wato Yusuf Buhari, ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar ɗan majalisar wakilai a zaɓen shekara ta 2027. Rahotanni sun nuna cewa Yusuf Buhari ya bayyana wannan ƙuduri ne a cikin wata wasiƙa da ya sanya wa hannu da kansa, wadda aka fitar a ranar 3 ga watan Afrilun shekara ta 2026. Wasiƙar mai taken "Bayyana sha'awar tsayawa takarar majalisar wakilai ta Sandamu Daura Mai Addu'a" ta tabbatar da cewa yana shirin fafatawa a ƙarƙashin jam'iyyar APC. A cikin wata wasiƙar, Yusuf Buhari ya bayyana cewa bayan tattaunawa mai zurfi da masu ruwa da tsaki, ya yanke shawarar tsayawa takara domin bayar da gudunmawarsa wajen samar da ingantaccen shugabanci da ci gaban yankinsa. Ya kuma roƙi magoya bayan al'umma, yana mai cewa hakan zai taimaka masa wajen kawo ci gaba a fannin gine-gine, more rayuwa da kuma bunƙasa rayuwar jama'ar mazaɓar Sandamu Daura Mai Addu'a. Wannan mataki nasa na zuwa ne mako guda bayan shugabannin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Sandamu ta jihar Katsina suka bayyana goyon bayan su gare shi a matsayin wanda suka fi so ya wakilce su a majalisar wakilai. An cimma wannan matsaya ne a wani babban taro da aka gudanar a sakatariyar ƙaramar hukumar, inda aka haɗa jami'an gwamnati da kuma 'yan siyasa daga sassa daban-daban na mazaɓar. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban ƙaramar hukumar Usman na Lado ya bayyana cewa goyon bayan da aka baiwa Yusuf Buhari sakamakon haɗin kai ne na dukkan masu ruwa da tsaki, yana mai cewa sun yi la'akari da ƙwarewarsa da kuma yadda jama'a ke karɓar sa. Haka zalika, taron ya sake jaddada goyon bayan jam'iyyar ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnatin jihar Katsina. Umar Dikko Raɗa a matsayin ɗan takarar majalisar, wato a matsayin takarar jam'iyya a zaɓen shekara ta 2027. Wasu majiyoyi daga cikin jam'iyyar sun bayyana cewa wannan goyon baya da aka baiwa Yusuf Buhari na da alaƙa da shawarar gwamnatin jihar, inda ake ganin shine ya fi dacewa da wannan kujera. Ƙarshen takaitattun labaran ke.